Adamu ɗana ne, Kabiru.
Sunana Kabiru Adamu, DSS Ajingi. Sunan unguwar sunanta Unguwar Duwa a jihar Kano, ƙaramar hukumar Ajingi. Shekaruna za su kai 18. Ina so in zama soja in Allah ya yarda. Mun je nan cikin tsakiyar zango ne, ana nan ana kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kawai sai muka ji harbi, an fara harbe-harbe. Shi ne muna zuwa nan kawai sai na tarar da an harbi wani har Nazifi ya faɗi. Ni ma ban san ma an harbe ni ba, sai wani ne ke nuna min cewa an harbe ni. Ni ji nake ma shafa ta yayi ya wuce, ashe ba shafa ta yayi ba. Ashe har ya riga ya shiga ciki, sai daga baya sannan aka zo aka cire. Wani abu ne da ka san dalma haka yake, da ka san abun boris dai haka yake. Harbin dai na bindiga ne, amma abun yadda ka san abun boris haka yake. Eh, saboda ni ina lungu ne, amma ban san waye masu harbin ba, amma tabbas na gane mutum ɗaya wanda yake haskewa. Eh, na san sunansa, Nura Shiba. A nan haka yake. Har aka gama harbe-harben nan, har safiya ta yi ba wanda ya zo wajen nan. Eh, ni dai kawai an kai ni asibiti ne, an je an mun magani a can. A'a, ba gwamnati ba ce, daga gida ne. An kai ni asibitin nan garin. A'a, ba a ranar ba ne, ni sai da ya kwana 3 ma sannan aka cire. Ni kawai so nake, abin da nake so, so nake gwamnati ta yi hukunci iya adadin abin da ya aikata.
Ai ni matakin da na ɗauka, duk abin ɗan talikin ya yi, a bi mana ƙa'idarsa, ba zancen wani yafe mu da shi. Kawai magana kenan. In mutum alheri ya shuka, shi zai girbi alherinsa. Abin da ya shuka shi zai girba. A bi mana ƙa'ida, mu muka yi komai, mu muka yi komai. Ba mutumin da ya taɓa zuwa ya ce wane a cikin danginsa ko kuma 'yan uwa nasa, ba mutumin da ya taɓa zuwa ya ce wane sannu. Har yanzu, har ranar Litinin ne.